Karatu na 160, Kurkukun lokaci. Kusan maganar zuci ce ta fito fili. ‘Yar gajeriyar tattaunawa da suka yi da Abdul, komai rashin fahimtarsa da fasaharsa, ya kamata a ce ya gano cewa Minorita ta riga ta zo wannan gari a kurkukun da ta gabata. Kuma tabbas dole ta sarrafa garin ko kuma dai ta yi masa wani abu. Domin idan ba haka ba, babu yadda za a yi Abdul ya shiga waccan duniya yana neman ta, har ma kuma a lokaci guda yana neman hanyar da za a sarrafa garin. Littattafan tarihi tun daga lokacin da aka yi amfani da waccan babbar fasaha ta Universal Rewind aka koma baya a cikin lokaci domin a tsere wancan aljanu, sun bayyana cewa mahaifinsu ya riga ya bar wannan fasaha. Fasaha ce wadda take iya samar da garuruwa, garuruwa manya-manya, garuruwa masu gini wanda hatta deba bai isa ya rusa ba. Wannan gini za su yi amfani da shi ne su dawo cikin wannan duniya idan buƙatar hakan ta taso. Lokacin da mahaifin nasu babban sarki Sigalu ya samar da wannan fasaha, ya samar da ita ne kamar a shirin ko ta kwana. Bai san me za su je su tarar ba a can, bai ma sani ba ko fasahar za ta zama ta yiwu ko ba ta yiwu ba. Saboda haka dai ya bar mutane, idan can ɗin ba ta yi daɗi ba, sai su yi amfani da wannan gari su shigo cikin wannan duniya. Saboda haka dai babu yadda za a yi abu mafi mahimmanci wanda shi ne yadda za su sarrafa garin ya zamanto sarkin bai bar musu shi ba. Idan dai har sarkakken jini na Banu Sigalu kamar wancan mutumi da suka haɗu da shi yana da ikon da zai sarrafa garin har ma ya iya shiga cikin waccan duniya ya kuma fito, to fa babu wani dalili ƙwaya ɗaya tak wanda zai sa a ce shi jininsa na Sigalu ya kasa sarrafa wannan gari. Kusan dukkanin shirye-shiryensa da abubuwan da yake ƙullawa sun ta'allaka ne ga shi kansa wannan gari. Shi ɗin mutum ne wanda aka haifa a gidan sarauta, kuma yana daga kaɗan wanda suke da jini kai tsaye daga jikin babban sarki Sigalu. Tunda ya taso babu wani abu da yake banda koyon al'amuran izza, babu wani abu da yake banda shirin ɗebo mutanensa daga cikin waccan duniya ya dawo da su wannan duniya. Sama da shekara 80 kenan yana yin abu guda ɗaya. A zahiri ko da a ce ba su haɗu da Abdul ya kawo shi cikin wannan gari ba, to da tabbas shi ma yana da hanyar da zai zo, domin kuwa tuni shirye-shiryensa suka yi nisa. Za ka iya cewa abu guda ɗaya da ya zo ya kawo masa cikas shi ne waccan kurkukun lokaci wadda take juyawa duk bayan awa 24. A lokacin da su Minorita suka samar da kurkukun ta hanyar fasahar rewind da suke amfani da ita, duk da yake cewa sun taimaka musu wajen tsaida aljanu da kuma sauran aljanun dabbobi da suke ƙoƙarin tarwatsa duniyar baki ɗaya, lokaci guda kuma sun kawo tasgaro cikin shirye-shiryensa wanda yake yi na ɗebo mutanensa baki ɗaya ya dawo da su cikin wannan duniya. Kuma har ya zuwa lokacin da suka haɗu da Abdul, sun tattare ƙarfinsu ne wajen ƙoƙarin ya za a yi su tsayar da waccan kurkukun. Bayan sun tsai da ita tukun sannan ne sai kuma su ci gaba da shirinsu na shigowa cikin wannan duniya. Kamar Abdul ya shigo ne ya katse musu wancan shirin da suke yi na tsayar da kurkuku. To amma kuma tun da dama kafin ma kurkukun ta zo lissafinsu shi ne na su shigo cikin wannan duniya, hakan shi ne ya sa Sima Sigalu ya tsayar da wancan shirye-shirye da suke yi, ya kuma tattaro manya-manyan kwamandinsa suka shigo cikin wannan duniya domin dai su ga abin da yake faruwa. Abu na farko da suka fara yin nazari bayan sun shigo shi ne fuskantar cewa wannan duniya ba wai juyawa take yi ba duk bayan awa 24. Tuni sun karanta tunanin mutane, sun ma kuma yi tambayoyi a kan hanyarsu, sun kuma ji kalamai da surutai da kuma maganganu da suke faruwa a cikin kasuwa da hanyar da suka biyo.
Tabbas mutanen wannan duniya suna da masaniya akan abin da ya faru jiya da shekaran jiya da ma sama da kwana 10 da suka wuce. Wanda hakan yake nuna babu zancen wani awa 24 a ce garin zai juya. Wannan yana daga bambancin da ya ja hankalinsu sosai. Ba da ban kasancewar Sima Sigali ya kasa sarrafa garin ba, wannan batun kuma ya cika tunaninsu, da tabbas batun kurkukun shi ne zai zama abu na kan gaba da yake cikin zukatansu. Bayan ɗan lokaci sai Sima Sigali ya fara fuskanta shi ɗin fa da shi da mutanensa kamar wasu kifayen rijiya ne wanda ta cikin rijiyar ne kawai suke iya hango sararin samaniya, sai su yi tunanin ɗan iyakacin abin da suke gani shi kaɗai ne sararin sama. Ba su taɓa tunanin cewa idan suka fito daga cikin rijiyar nan akwai ninkin ba ninkin ba ninkin ɗin abin da suke gani ba. Gabaki ɗaya 'yan awannin da suka yi daga shigowarsu cikin wannan gari, tunaninsu za ka iya cewa ya juye. Duniyar da suke tunani cewa ita kaɗai ce suka sani, kurkukun lokacin da suke tunani ita kaɗai ce take aiki, a yanzu sun gane cewa al'amarin ba haka yake ba. Abu na gaba da ya faru tun bayan shigowarsu shi ne fita daga garin da suka yi, suka kuma ɗan yi hange na ragowar dauloli da suke kewaye da su. Al'amari ne babba na sama da misali. A halin yanzu Sima Sigali ya fara fuskantar tabbas shi ɗin kifin rijiya ne, kuma tabbas da ƙarfin da ya fito da shi da kuma wannan abu na bazata da ya faru na rashin sarrafa wannan gari, ya zamanto cewa gabaki ɗaya ba zai iya yin aikin da yake tunanin zai yi ba a baya. Babbar tambaya ita ce, mene ne mafita? Me za su yi na gaba? Yana da zaɓi da yawa. Zai iya kawai jagorantar mutanensa su afka mutanen da suke cikin wannan gari da shi kansa Abdin ɗin. Wataƙila su iya tatsar bayani daga bakinsa na yanayin dalilin da ya sa fasahar kakansu ba sa iya sarrafa ta. To amma kuma kai tsaye Sima Sigali ya girgiza kai, domin kuwa dai yana da cikakkiyar masaniyar akwai izza mai ƙarfin gaske a cikin jikin wancan saurayi da ake kira da Abdin. Ko da a ce yana da ƙarfin da zai nasara a kansa, to idan ya nasara sai kuma me zai faru? Zai yi wahala ya zamanto cewa yana da ƙarfin da zai ci galaba a kansa har ma ya iya ɗaure shi ya kuma tatsi bayani daga bakinsa. A sau da dama idan ana faɗa, kashe mutum kai tsaye ya fi sauƙi a kan a ce ka kama shi, ka ɗaure shi, ka kuma ji bayani daga bakinsa, domin hakan yana buƙatar izzarka ta ninninka tasa kafin ka iya cimma nasara. Zaɓinsa na biyu, zai iya shiga duniya kawai da shi da mutanensa su ci gaba da bincike a kan wannan duniya. Wataƙila ta nan su gano bayani wanda zai taimake su. Zaɓi na uku kuma zai iya komawa ya nemi Abdin su haɗa kai. Wataƙila dukkanin bayanan da yake nema, kama daga kan ma bayanan da yake nema idan ya shiga duniya da dukkanin abubuwan da yake so ya ji a kan wannan duniya da kuma ma ragowar alaƙarta da wannan gari da shi kansa yadda aka yi Abdin ɗin yake sarrafa garin, zai same su cikin sauƙi idan dai har Abdin ɗin ya yarda suka haɗa kai. A cikin wannan zaɓi na uku, zuciyarsa ta fi karkata zuwa zaɓi na ukun na ƙarshe. Amma kuma yana so ya ji ta bakin ragowar mutanensa. Ya bayyana musu zaɓukan guda uku, a take suka shiga tattaunawa. Bayan kimanin minti 15 suka cimma matsaya cewa mutanen nasu za su rabu gida uku, wasu za su shiga duniya su fara bincike kan wancan ƙabilu guda 10. Kaso guda kuma za su ɓoye kansu a cikin garin saboda shirin ko ta kwana. Kaso ɗaya kuma wanda shi Sima Sigali zai jagoranta za su je su nemi haɗin kan Abdin akan abubuwan da suke faruwa. A bisa fahimtarsu shi ne akwai matuƙar yiwuwar cewa abin da suke nema da wanda Abdin yake nema bai ci karo da juna ba. Saboda haka dai idan dai har Abdin ɗin bai zaƙe ba sosai, akwai yiwuwar su haɗa kai da juna kowa ya samu alheri. Ayak yana can nesa yana nazarin ƙofar wannan gida. Yana gani kaso mai ɗauke da aƙalla mutane 40 suka fito daga cikin gida. Bayan sun fito, katangar garin kawai suka tunkara. Ba su daɗe suna tafiya ba suka ɓace, ya daina ganin su.
Ko dai sun yi amfani da fasaha ta ɗalasimi sun jefa kansu zuwa bayan garin, ko kuma dai fasaha ce ta ɓata wadda idonsa ba zai iya gani ba. Take ya ɗauko irin Arid ya tura wa Abdin saƙon abin da yake faruwa. Bai daɗe da tura saƙon ba, wasu kasan masu ɗauke da aƙalla mutum 35 su kuma suka fito. Suna fitowa dukkaninsu babbazuwa suka yi, suka tashi sama kan iska, suka ɓace a sassa daban-daban na cikin garin. Ayaka ya mutse fuska kafin dai ya ƙara tura wa Abdin saƙo. Sai dai kuma saƙon ba lallai ya ƙarasa ba ma lokacin da wani kasan suka ƙara fitowa, su kuma wannan kasan suna ɗauke da kusan dukkanin ragowar mutanen da suka rage a cikin gidan. Su masu galu wanda suka yi gajeriyar fafatawa da shi a baya shi ne a kan gaba. Wannan ba su yi ƙoƙarin ɓacewa ba, kai tsaye suka bi ta hanyar da suka biyo ɗazu, suka kuma nufi fada inda Abdin yake. Ayaka ya dakata da tura wani saƙon wanda ya ci gaba da binsa a baya. Ba jimawa suna tafiya, Ayaka ya tabbatar da cewa fada suke tunkara ba wani waje ba. Ya ja dogon numfashi ya tura wa Abdin saƙo, sannan kuma ya tura wa Taren, domin akwai matuƙar yiwuwar za su buƙaci su fuskanci waɗannan mutane. Har ya ɗauko irin Arid ma zai tura wa Juwaira ya dakata, ganin har yanzu ba shi da tabbas ko Abdin ya sanar da ita halin da ake ciki. A yayin da duk wannan abubuwa suke faruwa, Abdin ko kaɗan ba shi da masaniya. Saƙonni sun shigo masa daga Ayak, to amma bai karanta ba. Tuni ya riga ya kulle kansa a ɗaki yana ta ƙoƙarin ɗaga darajar waccan fasaha ta hasken nakiya zuwa matakin rank A. Abin mamaki, a wannan karon bai ɗauki dogon lokaci ba irin na baya, wataƙila saboda tuni ya riga ya koyi fasaha a baya. Yana iya tunawa sai da ya yi kusan kwana 2.5 kafin ya iya kai fasahar matakin rank A. To amma a yanzu ba a cikakken awa 3 ba tuni fasahar ta kai matakin rank B. Ya ci gaba da amfani da ita. Cikin ƙasa da minti 20 fasahar ta taka matakin rank A. Daga wannan mataki na rank A, abin da Abdin yake so ya shi ne shi ma ya koyi fasahar wadda tuni hatiminta yana cikin ƙwaƙwalwarsa. Ya zaro takarda ya zana hatimin irinsa sak wanda ya ba wa Juwaira a wancan lokaci. Tukun sannan ya fara nazarin fasaha yana ƙoƙarin koyon ta. Tun da fari Abdin zai iya koyon fasaha kai tsaye ba ma tare da ya ɗaga darajar waccan fasaha zuwa matakin rank A ba. Amma kuma yana ganin idan ya haka gangancin da zai ma zo ya haura wanda Juwaira ta yi. Wanda aƙalla ko ba komai ita lokacin da ta yi ƙoƙarin koyon fasaha tana da fandisho mai kyau. Ta koyi fasaha zuwa matakin rank A, ba wai daga babu ta fara ba. Saboda haka dai shi ma yanke shawarar ya yi haka. Ko ba komai fandisho ba zai zama babu ba. Amfaninsa dole zai taka rawa. Labarin da ta bashi shine lokacin da ta koyi fasahar baki ɗaya gidan da take ciki sai da yana kiyaye tarwatse. Abdin ya yi tunanin ya fita daga cikin fadarsa domin dai ya je ya koyi wannan fasaha ta yadda ba zai cutar da wasu ba. Amma dai a ƙarshe saboda yawan maƙiya da suke kewaye da shi, ga kuma ma shi kansa Sima Sigalu wanda Abdin ɗin bai san me yake ƙullawa ba har yanzu. Abdin ya yanke shawarar ya zauna a cikin garin inda yake da kariyar garin. Abin da kawai ya yi shi ne lokacin da ya shigo ya kori dukkanin masu gadinsa, su ma ragowar da suka rage ya sa sun yi nesa da gidan suna gadin gidan daga nesa. Daɗin daɗawa ga mutum-mutuminsa wanda garin ya bashi tun bayan ƙarin girma na uku, su ma suna kewaye da garin a matsayin gadi. Bai san wane irin hali ƙwaƙwalwarsa za ta shiga ba bayan ya yi ƙoƙarin koyon fasahar a haka. Saboda haka dai ya zama masa wajibi ya ɗauki wannan hanyoyi na tsaro. A lokacin da tawagar Sima Sigala suka ƙaraso, ‘yar ƙaramar runduna ce suka tarar ta tare hanya ta kuma hana su wucewa. Muka ce muku ku matsa, muna so mu ga ubangidanku. Idan kuma ba za ku matsa ba, ku shiga ku gaya masa Sima yana son ya magana da shi. Shugaban masu gadin, dattijo mai ɗauke da doguwar takobi, ya girgiza kai cikin fushi. Muka ce muku ba za ku samu damar ganinsa ba yanzu, ku je ku rubuto takarda Daga wani waje kuke, daga ina kuka fito, kuma me kuke so? Akwai sojoji sama da 30,000 a cikin wannan gari a yanzu. Saboda haka dai babu yadda za a yi a ce saboda kana mai gadi a fadar ka san kowa a ciki. Musamman duba ga cewa daga cikin sojojin nan akwai wanda da yawa ba ma asalin sojoji ba ne, kawai dai sun koyi izza sun farkar da tasu izzar. Saboda haka kwamanda ya bayar da umarnin gabaki ɗayansu a shigo da su a kuma fara koya musu al'amura na harkar tsaro da kare garin. Shugaban masu gadin fada yana ganin kawai wannan wasu masu ƙorafi ne daga cikin masu gadin garin suka yo ƙungiya suka zo suna neman a musu iso da kwamanda. Ya fi kowa sanin cewa abin da kwamanda yake yi a yanzu yana da muhimmanci sosai, saboda haka ko kaɗan ba ma ya niyyar sanar da kwamanda zuwan wannan mutane. Su koma su je su rubuto takarda, idan suna so su ga kwamanda sai a sa musu lokaci. Idan kowa za a bari ya shiga ya ga kwamanda matsayinsa na sarkin garin, ai ya zama ma ba shi da bambanci kenan da su. Sima ya cije haƙora cikin fushi a matsayinsa na jinin sarauta, babban ma'aboci izza wanda yake da dubun dubannin sojoji a ƙarƙashinsa, kuma dukkanin inda ya yi a cikin duniyar da ya baro gaisuwa ce kawai da jinjina, mutane suna risina masa, wasu ma ba sa taɓa iya ɗaga kai su haɗa ido da shi. A matsayinsa da ya taka waccan matsayi a rayuwa, amma kuma yanzu ya zo wasu kucakan masu gadi sun ma hana shi ganin wanda yake so ya gani, wai ya je ya rubuto takarda. Tunda yake ma shi a rayuwarsa bai taɓa so ya ga wani mutum ba, ba tare da kuma wannan mutumin ya zo ya gan shi ba. Kafin zuwan Minorita ta jagoranci tawaga ta ‘yan tawaye a cikin sihirtacciyar duniya, yana daga cikin mutane huɗu wanda aka fi jin maganarsa a gabaki ɗaya duniya. Bayan da ta zo ne ta ja tawagar ‘yan tawaye, za ka iya cewa wasu sun ma fara samun ƙwarin gwiwa da za su fuskance shi. Amma kuma a yanzu ga shi ƙaramin mai gadi ya tare masa hanya. Idan ba za ku matsa ba, ba ni da zaɓi banda na sa dole ku matsa. Sima ya yi magana ƙasa-ƙasa kai ka ce kansa yake gayawa. Ba faɗa ya zo ba, to amma kuma dole ba zai ci gaba da zama a wajen nan ba. Yana ji a cikin ransa ya kamata a ce shi Abdul ɗin ma ya fito ya ji zuwansu, amma kuma har yanzu babu alamun motsi daga cikin gida. A daidai lokacin da Sima yake ƙoƙarin matsawa, a lokacin Ayak ya bayyana a wajen. Kan fuskarsa alamu ne na murmushi. Ayak ya ɗaga wa ragowar masu gadin hannu, wanda tuni da dama daga cikinsu sun kai hannayensu kan takubbansu. Sima Sigalu, me kuma ya kawo ka bayan shugabanmu ya riga ya sallame ka, har ma kana ƙoƙarin keta mana doka? Duk da yake cewa lafazinsa akwai alamu na kaushi, amma kuma akan fuskar Ayak murmushi yake yi. Sima ya juya a hankali ya kalli inda Ayak yake tahowa, idanuwansa a rintse. Daga wancan lokacin da suka haɗu zuwa yanzu, aka iya cewa kwana ɗaya da rabi ne, amma kuma yana ji a jikinsa cewa wannan saurayi da yake tunkaro shi ya ƙara ƙarfin izzarsa. Sima ya jira Ayak ya ƙaraso kafin ya buɗe baki ya ce, ka shiga ka kira mana ubangidanka, muna so za mu yi magana da shi. Ayak ya ɗan yi shiru kafin kawai wani murmushi ya zo gefen bakinsa. Shugabanmu ya riga ya sallame ku, idan kuna son wani abu za ku iya gaya min, idan na ji ya kamata zan shiga zan sanar da shi. Ina ganin cewa tunda kuka ga bai fito ba, wataƙila baya son ganin ku, wataƙila wani abu yake, amma dai zan ba ku shawara ku sanar da ni ko ma meye, sai ku juya ku koma gidan da kuke zaune. Wataƙila za mu zo har nan mu same ku, wataƙila kuma za mu yi muku iso. Ayak yana ganin ya samu dama wadda zai nuna wa wannan mutumi wanda yake taƙama da jinin babban sarkin can cewa shi ɗin ma fa ba wai wani abu ba ne. Domin ko abin da ya faru a baya na yanayin yadda Sima Sigale ya tsaya a gaban kwamanda yake iƙirari da jininsa, har ma yana ƙoƙarin fuskantar kwamandan bai yi wa Ayak daɗi ba. Ayak ɗin yana ganin wannan wata dama ce mai kyau da zai koya wa Sima Sigale hankali.
Yana sane ya yi wannan furuci don ya tunzura Sima Sigalu, Sima Sigalun ya kawo masa sara. A lokacin da ya ƙoƙarin kare kansa, shi kansa Abdun ba zai ga laifinsa ba. A ƙarshe dai kawai so yake yi ya gwada kaifin sinadarinsa sabo a kan wannan mutumi mai suna Sima Sigalu tare da mutanensa.
Sima Sigalu ya cije haƙora daidai lokacin da yake ƙoƙarin magana. Sannan ne ɗaya daga cikin mutanen da suke bayansa suka fito gaba. Kai maras kunya, ka san da wa kake magana? Kana tsaye a gaban jinin babban sarki, Yarima mai jiran gado, Yarima Sima Sigalu. Kai ɗin ɗan tatsitsin kiyashi ne wanda baka kai matsayin kai magana da shi ba. Amfaninka ne da kuma samunka da har babban Yarima ya zo nan wajen yana nema zai gana da kai. Au, haka ne? In ji Ayak. Wannan ita kaɗai ce amsar da ya ba su, kafin kawai ya girgiza kai ya fara tafiya yana yin nesa da su, kai ka ce ba shi da lokacinsu. Mu haɗu a karatu na gaba.